Aikin shimfiɗa hanyar titi ko kwalta na Zandar Maraɗi ya shigo cikin lissafin ayyukan da za a yi nan kurkusa bayan da aka ƙaddamar a wannan zama na Conseil des Ministres da ya gudana a ranar jiya Alhamis. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan ayyukan da al'umma suke zaman jira ko dako ganin an kammala wannan aiki. Hanya ce mai sama da tsawon kilomita 200 da wasu 'yan kai, wanda za a yi ta nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Kamar yadda aka bayyana a labarin ko rahoton da ya fito daga gwamnatin na CNSP, aikin za a yi shi nan kurkusa ba tare da ɓata lokaci ba, baya da haka kuma za a yi aikin cikin inganci da faɗaɗa hanyar. Duk da cewa akwai yanayi na ƙaramcin kuɗi da gwamnati take fama da shi, amma hakan bai sanya ta ba binciko muhimman ayyukan da zai amfanar da 'yan ƙasa da kawo ci gaba wajen hauhawar tattalin arziki da sauƙaƙa rayuwar zirga-zirga al'ummar ƙasar. A yanda aka bayyana, wannan aiki za a yi shi bisa yanayi na ƙwarewa da kuma inganta yadda ake gudanar da ayyuka na hanya. Kowa ya sani a halin yanzu ba wai kawai sauƙin aikin ba ne ake yi wajen gudanar da ayyukan gwamnatin CNSP. An inganta shi ta ɓangarori daban-daban duk da cewa ana yin shi cikin gaugawa, haka zalika ingancin shi ya ƙaru fiye da yadda ake tsammani. Wannan shine babban abin da ya burge 'yan ƙasa kuma ya ƙayatar da su akan yadda gwamnati take tafiyar da ayyukanta. Ba a bayyana cikakken lokaci ko a taƙaice wani lokaci ne za a fara aikin shimfiɗar da kwaltar ba. Amma dai an amince ma wannan aiki kuma an lamunce, yanzu aiki ya rage na ministan zirga-zirga da kuma hanyoyi na ƙasa wanda shi zai jagoranci ƙaddamar da ayyukan da tsara yadda ya kamata abin ya kasance nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Wannan babban albishir ne ga masu zirga-zirga, direbobi da matahiya ko 'yan kasuwa masu zirga-zirga a faɗin ƙasar, musamman a wannan jihohi guda biyu. Sai kuma yanda aka ƙaddamar ma da ɗaukar bayanai ga shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani a ranar jiya a fadar shi. Bayanai wanda suka bayar da dama wanda aka ɗauka domin samar mashi da fasfo biometric na AES. A 'yan kwanakin da suka gabata kowace ne da aka kaddamar da carte biometric na Nijar da AES baki ɗaya a cikin ƙasa, wanda a halin yanzu ana gudanar da yin su a wurare daban-daban kamar yadda aka saba. A karo na farko dai shugaban ƙasar shine ya fara rabota da wannan ko shine aka fara ɗaukar bayanan shi domin ƙaddamarwa a hukumance. Samar da fasfo na musamman na zamani kamar yadda ministan cikin gida ya bayyana a wasu hirarraki da aka yi da shi a kwanakin da suka gabata ko kuma a garin interview wanda aka yi da shi a ORTN. Wani yana nuni da cewa ƙasar a sannu a hankali tana ci gaba da inganta duk wasu abubuwa na ci gaba wanda suke da alaka da abin da 'yan ƙasa suke da buƙata. Duk da cewa Nijar ita ce a matakin ƙarshe ko ƙasa ta uku daga cikin ƙasashen na yankin Sahel wadda ta ƙaddamar da wannan fasfo na AES. Amma wannan ba wata matsala ba ce duba da yadda ƙasar ta inganta ta kuma shiri na musamman da ta hanyar amfani da ƙungiyoyi na musamman wanda za su jagoranci gudanar da ayyukan a wuraren da ya kamata. Kamar yadda aka bayyana dai, za a fara da wannan, wato za a fara da manyan sansani wanda ake samar da takardu na zirga-zirga a babban birnin ƙasar, daga bisani kuma za a faɗaɗa shi zuwa wasu jihohin. Duk da cewa fasfo baya da sauƙin samu kamar carte, amma dai ana fatan ko kuma zaton cewa za a faɗaɗa shi zuwa manyan wurare ba iya jihohi guda takwas na cikin ƙasar ba. Baya da haka kuma jagorori da shugabannin sun bayyana farin cikin su da yanda wannan tawaga wadda take kula da wannan aikin ta yi shiri na musamman ta yanda za ta tunkari aikin samar da wannan takardu gadan-gadan ga al'ummar ƙasar, wanda sama da mutane kimanin miliyan 20 da wasu 'yan kai su ne adadin al'ummar ƙasar, kuma ana kyautata zaton kaso sama da 25 suna buƙatar fasfo domin gudanarwa ko kyautata rayuwar zirga-zirgar su a cikin ƙasar ko kuma a wajajen ƙasar. Wannan babban abin farin ciki ne bisa yadda aka inganta shi da kuma samar mashi da ababe daban-daban, wanda shugaban ƙasa shi kanshi ya bayyana farin cikin shi da yadda aka bayyana mashi irin tsare-tsaren da ake da su kai tsaye wajen ganin yadda za a tunkari wannan aiki, musamman ma da fartenar ko ƙungiyoyin da za su jagoranci wannan ayyukan. Gwamnati ta ware kuɗaɗe na musamman wanda za a yi amfani da su domin ganin cewa al'ummar da suke da buƙatar samar musu da wannan takardun ba su shiga cikin yanayi na matsi ba ko ƙaramcin kayayyakin aiki. Kuma ana fata nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan duk wasu mabukata za su halarci wuraren da aka saba yin wannan takardu domin su je a ɗauki bayanansu, daga bisani kuma su je su amshi takardunsu a hukumance bayan an kammala. Wannan babban abin farin ciki ne ƙwarai da gaske. Haka zalika wannan albishir ne ga duk wasu masu fasfor wanda nasu ya expire kuma suke jiran ko ganin cewa dama ko ƙofa ta samu wanda za su je su yi mise à jour ko su kai tsoho su amshi sabo.
Kuma muna fata wanda ba su ma taɓa yin fasfo ba, wannan zai ƙarfafa musu gwiwa wajen ganin sun je sun yi domin abu doka a zauna lahiya, musamman ma yanda al'umma suke ƙara wayewa ko kan al'umma yake ƙara wayewa wajen gudanar da tahiye-tahiye daga wasu ƙasashe zuwa wasu ƙasashe. Wanda wannan zai baka dama ka shiga cikin ƙasa cikin mutunci da martaba ba tare da fuskantar tsangwama ko tauye haƙƙi ba. A taƙaice kenan dai abubuwan da za mu bayyana mana a cikin muhimman labarai wanda muka tsara mana a wannan lokaci. Sai kuma mu sake haɗewa da ku a zuwa wani bidiyo wanda yake da alaƙa da ƙasarmu ko ci gaban ƙasar tamu. Da wasa-wasa gwamnatin CNSP tana yin ayyukan gina ƙasa ta hanyoyin bazata wanda da dama daga cikin 'yan ƙasa hankalinsu bai karkato ko fahimtar yadda abin yake tafiya ba. A taron da aka gudanar na Conseil des Ministres a ranar jiya 16 ga watan 7 shekarar 2026, ministoci a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa General Tarmai Abdulrahman Tchiani an ƙaddamar da wasu sababbin tsare-tsare da kuma wasu hanyoyi na gina ci gaban ƙasa ta hanyoyin bazata wanda 'yan ƙasa ba su gama fahimta ba. A zaman da aka yi an ƙaddamar da abubuwa daban-daban wanda sun kai kimanin bakwai zuwa takwas. A matakin farko an gudanar da zaman a ƙarƙashin jagorancin kan cewa ya kamata a ranar wannan mai zuwa ko wannan ranaku masu zuwa ƙungiyoyi da al'ummar ƙasashe su gudanar da addu'o'i da wato da salloli na alƙunutu akan Allah ya kawo mana ci gaba da zaman lahiya da saukar da damana mai albarka. Bayan da haka kuma a zama an ƙaddamar ko kuma yarda da cewa ya kamata a gina wani wato matashin hilin jirgi a garin Tchintabaraden wanda yake region ɗin Agadez, da zumar inganta ayyukan haƙar ma'adanai a yankin da kuma sauƙaƙa zirga-zirga ga masu shagoranci ko ma'aikata masu aiki a wannan yankin. Kamar yadda aka bayyana dai, hilin jirgi ne matashi wanda za a yi kuma wanda zai ringa wato wanda jirage za su ringa tashi da sauka a lokacin da ya kamata, domin sauƙaƙa ma al'ummar da suke zirga-zirga a wannan wurin, imma shugabanni na gwamnati ko kuma manyan ma'aikata har ma da al'umma masu shige da fice a yankin na Agadez. An yi lissafi ko diba da yanda mutane ko jagororin da suke jagorantar wannan aikin suke ɗaukar tsawon lokaci idan har buƙatar tahiya ko komawa ta kama su daga wasu wurare zuwa nan, wanda wannan zai taimaka inganta aikin da kuma sauƙaƙa ma masu zuwa wurin. Baya da haka kuma zai bunƙasa aikin da ci gaba da kuma tattalin arzikin ƙasa. Wannan shine babban dalili ko hikimar da ta sanya aka ƙaddamar da wannan aiki a wannan lokaci wanda ƙasar take ci gaba da lalubo hanyoyin da za ta yi daga ta inganta duk wasu hanyoyin da ƙasar take samun kuɗaɗen shiga. Idan ba ku mance ba, aikin wannan na haƙar zinare musamman ma na wannan yankin na Tchintabaraden an bayyana cewa zai samar da sama da biliyan 96 na Faransa fa a wannan ɗan lokaci ko kuma a kwangilar da aka sanya da jagorori ko kamfanonin da suke jagorantar aikin nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. To wannan ya sanya gwamnatin take ga ya kamata ta diba hanyoyin da ya kamata domin a inganta wannan ayyukan wanda za a samu adadin kuɗaɗen shiga fiye da yadda ake tsammani. A wani ƙuduri kuma gwamnatin ta yi na'am da ɗaukar iyalan jami'an tsaron da suka kwanta dama a hilin daga domin samar musu da hanyar da za su dogara da kai da inganta rayuwarsu. A sanin kowa ne da gwamnatin ƙasar Nijar tana ci gaba da ingantawa da kyautata rayuwar 'ya'yan jami'ai wanda suka rasa iyayensu a hilin daga. Wannan dalilin ya sanya gwamnatin daga ya kamata a samar da wata hanya ko wani tsari na musamman wanda zai taimaka ma iyalan jami'an tsaron da suka rasa iyayensu a lokacin fafatawa domin tsaron ƙasa ko daƙile wata ɓarna a cikin ƙasa. A wannan shirin shugabannin sun yarda kuma sun yi na'am da cewa duk wasu iyalai na jami'an tsaron da iyayensu suka kwanta dama a hilin daga, to idan dai har sun cike ka'idoji na ɗaukar aiki ba tare da fuskantar wata doguwar jarrabawa ba ko kuma wasu ababe wanda zai su kawo cikas ko ɗaukar su aiki, za a sauƙaƙa musu hanyoyi ko ƙohohin da za su ba su damar shiga wajen aiki na gwamnati domin samar musu da kuɗaɗen shiga da ma ababen da za su dogara da su domin tahiyar da rayuwarsu da rayuwar iyayensu. Wannan babban tsari ne an ɗauke shi domin samar da kwanciyar hankali da kuma mayar da hankali kan jami'ai wanda suke aiki a hilin daga. Idan muka diba muhimmancin wannan abu, yana da muhimmanci ta ɓangarori daban-daban. A taƙaice, duk wani jami'i wanda yake hilin daga ba shi da wani zato ko tunani akan idan har tashi ta kasance ko kuma tashi idan ya kwanta dama a hilin daga, baya da tsoro ko nadama akan irin rayuwar da iyalan shi za su yi bayan rayuwar shi. Yana aiki ne cikin cikakken kwanciyar hankali da tabbatar da cewa iyalan shi ba za su fuskanci wata naƙasa ko tawaya ba a lokacin da suke gudanar da aiki ko fafatawa a hilin daga.
A takaicen takaitawa dai za mu iya cewa wannan an samar da wannan tsari ne kai tsaye domin samar da salama ga iyalai ko iyayen da suke aiki a hilin daga kan domin su san cewa ko da tasu ta kasance ko mutuwa ta kasance musu a hilin daga, iyalansu ba za su yi rayuwa ta kaskanci ba. Kuma wannan yana daga cikin manyan tsaruka wanda gwamnatin CNSP take ingantawa, kuma tana martaba duk wasu iyalai na jami'an tsaro wanda suka rasa iyayensu. A gefe guda kuma, a ɓangaren noma da kiwo, an tabbatar da cewa an samu babban ci gaba musamman a wannan damana ko farko farkonta da muke ciki. Duba da yadda gwamnatin ta yi gwanjo ko rabon kayayyakin da masu ƙaramin ƙarfi suke da buƙata wajen ci gaba da inganta harkar noma da kiwo. An bayyana cewa an samu ruwa masu albarka a faɗin ƙasar gabaki ɗaya, kuma batu na harkar noma yana tafiya daidai gwargwado fiye da yadda aka tsara. Duba da yadda gwamnatin ta yi rabo na magunguna na ƙwari da kuma taki irin na zamani ga mutane masu ƙaramin ƙarfi. An bayyana cewa damana tana tafiya yadda ya kamata, komai da komai sun kankama, kuma akwai alamar za a samu albarkaci ko cima mai tarin yawa da albarka ba tare da fuskantar naƙaso ko kuma wasu manyan matsantsalu ba. Duk da cewa akwai barazana daban-daban wadda ake tsoron cin karo da su a nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, imma na ambaliyar ruwa ko kuma wasu ƙwari makamantan wannan, amma gwamnatin ta ɗauki wasu kyawawan matakai wanda ake kyautata zaton insha Allahu matsalolin da ake tsoro ba za a fuskance su ba, ko da an fuskance su to an yi musu rigakafi wanda ba za su yi tasiri ba ga rayuwar yau da kullum na al'ummar. A abin da ya shahi lahiya kuma, an bayyana cewa wato adadin cututtuka sun karu ko adadin su ya karu daga kaso ko adadin da aka fuskanta a lokacin da suka gabata. Duk da cewa bisa al'ada an sani Nijar lokacin damana ana fuskantar yanayi na cututtuka daban-daban, duba da yanda yanayi na zahi da wasu sauyin yanayi da ake fuskanta a cikin ƙasar. Wannan ba sabon abu ba ne ba, amma gwamnatin ba ta yi amanna da hakan ba. Ta bayyana cewa dole ne a samu hanyoyi wanda za a bi domin a daƙile hawa-hawan adadi na cututtukan da ake fuskanta a cikin ƙasar, kuma ya zama dole gwamnati da al'umma su yi aiki kai da kafaɗa domin tabbatar da cimma wannan matsaya. Wato yawan magungunan da ake shigowa da su kaɗai ba su wadatar ba, dole ne al'ummomi ko kuma mutane masu rayuwa a cikin ƙasar su kyautata yanayi na inganta ko tsaftace muhalli, domin yana daga cikin hanyoyin da ake kyautata zaton za su iya kawo sauƙi da kuma rage babban kaso na cikin adadi na rashin lafiyar da ake fuskanta. Baya da haka kuma, wato malamai ko likitoci masu kiwo ko kuma kula da marasa lafiya, an yi jan hankalin su kai tsaye wajen ci gaba da inganta ayyukansu da kula da marasa lafiya yadda ya kamata domin ci gaba da daƙile kaso ko adadi na cututtukan da ake fuskanta a wannan yanayi na damana, da kuma fata Allah ya kawo mana ƙarshe ko sauƙi na cututtukan da ake fuskanta, musamman ma malati iri-iri da ake fuskanta a wannan lokaci na damana. Gwamnatin ta yi kira ga al'umma a ci gaba da kula da yanayin tsare-tsare da shawarwarin da likitoci suke bayarwa akan abin da ya shafi batu na kiwon lafiya. Wannan su ne kaɗan daga cikin muhimman batutuwa wanda suke da muhimmanci kai tsaye ga taro ko zama na Conseil des Ministres da aka gudanar a ranar jiya Mercredi le 16 juin 2026. Kuma ana kyautata zaton za a ci gaba da bayyana muhimman ababe ko ƙaddamar da ayyuka da gwamnati da ministocin suka ƙaddamar nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. A ganin ku wanne ne daga cikin ababe, wato wanne ne daga cikin wannan gaɓaɓuwa suke da muhimmanci ga ci gaban ƙasa? Idan muka diba batu ko ƙaramin sharhi akan ababe, wato ababe guda biyu su ne mafiya muhimmanci daga cikin wannan abubuwan wajen ci gaban ƙasa. Gina hilin jirgi yana daga cikin abubuwan da ya ɗauki hankalin mutane da kuma bayyana cewa ƙasar ta ɗauki hanyar ci gaba da inganta kanta da kuma samar da duk wasu ababe wanda al'ummar ƙasar suke da buƙata. Sai a mataki na biyu kuma, ɗaukar iyalan shugabanni ko jami'an tsaron da suka rasa rayukansu a hilin daga. Wannan yana daga cikin abin da ya ɗauki hankali ko karkato da ra'ayin 'yan ƙasa da kuma bayyana ra'ayoyinsu akan wannan batutuwa. Da dama daga cikin 'yan ƙasar sun nuna son barkarsu a wannan mataki ko ƙuduri da gwamnatin ta ɗauka, kuma ana fatan cewa wannan abu zai fara aiki ba tare da nuna son kai ko ɓangaranci ba. Muna ci gaba da addu'a ga shugabanninmu da jagororin ƙasarmu akan Allah ya ba su hankali da hikima da basira wajen ci gaba da lalubo duk wasu hanyoyi wanda za a ringa bi domin inganta rayuwar al'ummar ƙasarmu da kawo mana babban ci gaba wanda al'ummar mu za mu dogara da su nan da tsawon lokaci. Muna fata matsantsalin da muke fuskanta a cikin ƙasashenmu, Allah ya kawo mana ƙarshen su, ya kawo mana ci gaba, ya kawo mana mafita cikin gaugawa.